Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta cikin madubin ta hango turo ƙofar da ji Fawaz ya yi tare da sallama. Cikin wani irin azababben kunya da ya lulluɓe ta ta amsa ba tare da ta juyo ba. Bayanta ya zo ya tsaya yana mata kallon sama da ƙasa, a hankali ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sanya hannayensa ta baya ya rungumo ta, ƙamshin jikinta ne ya fara dukan hancinsa. Ya lumshe idanu ya fara magana a hankali, "Maryam." Ita ma cikin harbawar zuciya ta ce, "Na'am," a hankali saboda tana ganin yadda yake lumshe idanu ta cikin madubi. Shaƙar ƙamshin ya yi har sai da ta jiyo sautinsa ya ce, "Mairona, kin yi kyau sosai. Na yaba da wannan kwalliyar, ina son irin wannan, Maryam." Ya ƙarashe maganar yana jan sakakkiyar farar igiyar gaban rigar. Rufe idanunta ta yi saboda tsigar jikinta da ya yi sakamakon maganar da ya mata a kunne. Juyo da ita ya yi tana fuskantar shi, ya cire hular kanshi. Ya cire nata ma yana murmushi ya ɗaura mata nashi a kanta ya ce, "Na yau kawai na baki general ɗin saboda in nuna miki farin cikina da wannan kwalliyar. Bari ma ki gani in sara miki." Baya kaɗan ya ja ya sara mata tare da ƙamewa. Maryam bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Sai gani kawai Fawaz ya yi ta rufe fuskarta tana kuka. "Subhanallahi," ya ce tare da cire hular da ya sanya mata ya jefar. Ya riƙo ta suka je suka zauna a bakin gadon, ya manna ta a jikinsa yana shafa bayanta. Ya ce, "Maryam, me ya faru? Me ya saka ki kuka kuma?" Cikin muryar kuka ta ce, "Babu." "Akwai, Maryam. Mene ne kawai ki faɗa min?" Shiru ta yi banda sheshsheƙar kuka da take yi, babu abin da ta ce. Ɗago da fuskar ta ya yi ya ƙure ta da idanu ya ce, "Maryam, ba za ki min magana ba?" "Babu komai fa ya Fawaz. Haka kawai kike so ki ɗaga min hankali?" Da sauri ta kaɗa kai alamar a'a. "To kalle ni ki faɗa min matsalarki idan ba kina so raina ya ɓaci ba ne." Ba za ta iya faɗa masa haƙiƙanin matsalarta ba saboda ba ta san yadda zai ɗauki maganar ba. Sai dai tana gudun ɓacin ranshi, don haka ta ce, "Kaina ke min ciwo." Wani kallo ya mata sannan ya yi murmushi ya ce, "Yau rana ta farko da kika min ƙarya. Ba matsalarki ba kenan, Maryam. Cikin uku dole a yi ɗaya, ko dai kin tuna mahaifiyarki ko rayuwarki ta baya ko kuma Idris. Faɗa min wanne ne a ciki?" Kallon mamaki ta masa amma ta kasa cewa komai. Kanta ya kwantar a kan ƙirjinsa yana shafa kan. Ya ce, "Yaushe kike son ganin Idris, Maryam? Ki faɗa min ko yaushe ne za ki gan shi in Allah ya yarda. Ki manta da rayuwarki ta baya domin ba za ta sake dawo miki ba insha Allahu. Mahaifiyarki kuma ni ma tawa ce, mu yi haƙuri mu bi ta da addu'a. Shi ya fi alheri ba kuka ba ko? Kamar kai ma ba kukan kake yi ba Fawaz, in ji ni fa amma." Gyaɗa masa kai ta yi tana sheshsheƙa, ya sanya hannu ya ɗago ta yana share mata ƙwallar ya ce, "Yauwa Mairon Fawaz, yanzu ɓalle min botirin gaban rigar nan sai na je na yi wanka na zo ki faɗa min ranar da kike son ganin Idris ɗin ko?" A kunyace ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa, mai da ita yana dariya ya ce, "Sai fa kin ɓalle min dole, idan ba haka ba ba zan yi wankan ba." Murmushi ta fara ƙoƙarin rufe fuskar nata na fama. "Ko ɓacewa kika yi yau sai na nemo ki, don ba zan sake ɓalle botirin nan da kaina ba. Matuƙar kina nan, musamman idan akwai wannan abun a hannunki. Kina ɓallewa ina bin yatsun da idanu." Ya ƙarasa idanunsa a kan yatsunta, dole haka a kunyace ta sanya yatsunta ba tare da tana kallon cikin idanunsa ba ta fara ɓalle boturan. Tsaf ta cire su sannan ya tursasa ta wai sai ta zame masa rigar. Tashi ta yi da sauri za ta gudu ya damƙo ta ya dawo da ita jikinsa ya ce dole sai ta cire. Haka dole ta yi Almumina ta zame rigar daga jikinsa cikin matsanancin kunya. Ɗaga ta yi daga jikinsa ya tashi shi ma ya rungumo ta tare da manna mata kiss a goshi ya ce, "Maryam, ina son farin cikinki, ba na son baƙin cikinki. Balle wani ya raɓe ki da sunan ya sanya ki farin ciki. Da kukanki da baƙin cikinki duk ni ne mai kawar da su. Ni ne nan mai share miki hawaye. Na yi alƙawari." Kwance suke bayan sun yi shirin bacci. Kamar jiya yau ma yana rungume da ita a jikinsa duk da a gurin Maryam hakan takura ta yake yi. Amma ba yadda ta iya da Fawaz ɗinta tunda ya kanannaɗe ta ya hana ta ƙwaƙƙwaran motsi. Raba ɗaki kam tun jiyan ya ce ya soke shi, ita kanta a jiyan Ba za ta so a raba ɗakin ba saboda tsoro, sai dai ba ta ɗauka zai raɓe ta har haka ba. Kunnenta yake ta shinshinawa yayin da Maryam ta yi ɗif kamar ta ɗauke numfashi saboda tsoron sabon yanayin da suke ciki. A hankali ya fara magana yana sake maƙale ta a jikin shi, Maryam. Kasa amsawa ta yi sai da ya sake kiranta a karo na biyu ta amsa. Yaushe kike son zuwa Feli? Ko Idris za a ɗauko miki ne ma kawai? A hankali ta sauke numfashi ta ce, duk yadda ka ce ya Fawaz, na gode. Cikin sigar zolaya ya ce, to yanzun tashi mu je. Yanzun? I mana, ba ke kika ce duk yadda na ce ba? Ita ma cikin sigar zolaya ta ce, to mu je. Dariya ya ce, wato ke ma kin rama ko? Dariyar ita ma ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sun ɗau lokaci shiru sannan ya sake cewa, Maryam. Na'am. Ina so in maida ke school, ban san ko hakan zai saka ki farin ciki ba, amma idan kin amince to. Nan da next week za ki fara zuwa. Sannan zan nemo miki malami a gida ya dinga miki lesson domin ƙara miki gogewa. Kin san karatunmu na nan akwai tsauri sosai. Tun da ya fara maganar ta ji wani irin farin ciki ya lulluɓe mata zuciya. Da zai hango fuskarta a lokacin da ya tabbatar da annurin da yake bazuwa a fuskarta sakamakon wannan zance nashi. Jin shirunta shi ya sa ya ɗan janye ta daga jikinsa ya ɗago fuskarta ya zuba mata ido. Duk da rufe ƙwayar idanunta da ta yi amma sai da ya karanto zallar farin cikin da yake kwance kan fuskarta. Murmushi ya yi ya ce, na fasa ma tunda abin haka ne. Ina magana an share ni. Da sauri ta buɗe idanunta, idanunsa suka sarƙe guri guda, cikin muryarta ta shagwaɓa ta ce, ka yi haƙuri, na gode, Allah ya ji ƙan mahaifa. Amin ya ce sannan ya ɗaura yatsansa a kan hancinta ya ce, ba ki ce har da Safiya ba. Har da ita ya Fawaz, Allah ya karɓi shahadarta. Amin ya ce yana murmushi, idanunsa cikin na Maryam ɗin ya sake cewa, to ita Safiya idan na mata abu ta ji daɗi fa, kin san me take min? Girgiza kai ta yi ita ma tana kallon sa, idanunsa ya lumshe ya buɗe ya ce, kiss, sumbata ta take yi sannan ta ce ta gode, tare da addu'a, ke ma oya ina jira. Wayyo kunya kashe Mairo. Ai tuni ta dunƙule guri guda ta rufe idanunta, tana ƙi amma sai da ya ɗago ta ya tallafo fuskarta. Ya ce ta buɗe idanunta ta kalle shi. Yanayin muryar da ya yi amfani da ita ne ya sa ta buɗe idanun gudun ɓacin ranshi. Ba ki ji me na ce ba ne? Na ce ke ma ki sumbace ni a duk inda kike so. Maraicewa ta yi ta ce, ni ban iya ba fa ya Fawaz. To in koya miki mana. Da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, a'a, ke dole fa sai an yi ɗaya cikin biyu. Ko in koya miki ko kuma ki min da kanki, zaɓi ɗaya. Shiru ta yi ta sunkuyar da idanunta tana jin bugawar zuciya. Fuskarta ya ɗago ya ce, to dole in koya miki domin ina son kula daga matata irin hakan, bari ki gani. Kiss ya kai mata a kumatu yana cewa, ko ki yi haka. Ya sake kai mata a goshi ya ce, ko ki yi hakan. Ya sake manna mata wani a kunne ya ce, ko kuma haka. Ya yunƙuro zai sake mata wani, murya na rawa ta tare ta ce, na gane. Cak ya tsaida idanunsa a kanta ya ce, to yi min in gani. Nan fa ɗaya, don Mairon ƙauye ba ta san yadda za ta iya masa wani hakan ba. Da haka ta maraice fuska kamar za ta yi kuka. Wai an ce rabonka ko kana gudu sai ya bi ka. Don haka shi kanshi Fawaz bai taɓa kwana da niyyar zai iya wa wata mace irin waɗannan zafafan kiss ɗin ba bayan Safiyarsa. Amma ƙaddara da waɗansu abubuwan da yake fusgar shi ga Maryam ɗin, wanda ba ya iya yakice shi, da kuma burin shi na janta a jikin shi domin samar mata farin ciki ya sa ya fara zuba wa Maryam rikitattun kisses. Ni dai har ban san iyakarsu ba, da alama kuma ragamar lamarin yana so ya ƙwace daga hannunsa. Domin yadda abin ya kasance babu sauƙi. Yadda zuciyarta take harbawa da ƙarfi da ƙarfi tare da rawar da jikinta ya taka masa birki. Shi ya taka masa birki ya janye kansa daga gare ta. Shi kanshi Fawaz zuciyar tashi harbawa take yi. Fuskar shi ya rufe a jikin fulo yana maida numfashi, bai san tsawon lokacin da ya ɗauka a haka ba. Kafin network ɗin shi ya dawo, magana ya fara yi a ranshi. Wai wace ce Maryam ne? Ni ko na ce kai za mu tambaya Fawaz, ko ba haka ba ne masu sauraro? Me ya sa daga fara raɓarta ta fara rikita min hankali? Me ya sa daga jiya zuwa yau ta fara raba ni da nutsuwata? Me ya sa na kasa control ɗin kaina har haka? Duk da Maryam ta canza sosai amma hakan ba yana nufin ta fi sauran matan da suke shawagi cikin rayuwata ba ne. Ba ta fi su kyau da ɗaukar hankali ba amma ba su taɓa ɗaukar hankalina ba tun bayan rashin Safiyata da na yi, sai Maryam. Maryam, to mene ne a tattare da Maryam?
Juyawa yana kallon gurin da take kwance kamar wacce ba ta numfashi. Kamar daga sama ya ji ya amsa, ya zo masa cikin brain nasa tare da harbawar zuciya. Ɗumin jikinta kake bi Fawaz, shi yake fizge maka tunani. Su suke hana ka tuna cewa zuciyarka da gangar jikinka na Safiya ce ita kaɗai. Girgiza kai ya yi a hankali ya ce, a'a, babu abin da zai sa ni mance cewa ni ɗin na Safiya ce. Babu. To fa. Wani lokacin maza suna cewa ba za su auri macen da mijinta ya mutu ba, ko kuma matan su ce ba za su auri mijin da matarshi ta mutu ba. To su ma wani lokacin da gaskiyarsu, yaushe za ka auri mace ta je tana kiranka da sunan marigayin mijinta, ko ta fashe maka da kuka ta ce maka da wane ne, da wane ne da kaza da kaza. To haka mazan ma suke yi irin na Fawaz ɗin nan. Wata ta ce min mijinta ya jiyar da ita daɗin duniya kaf, sannan ya kwanta ya yi mutuwar farat ta ɗaya kawai. Farat ta ɗaya kawai manema suka fara kawo mata hari, da ta ga ba za ta iya ba, kawai idan an zo sai ta ɗauko hoton tsohon mijinta ta zo musu da shi. Ta fashe musu da kuka tana nuna musu hoton tare da yaba halayen mijinta. Da haka take kore su, to dama su mahaukata ne da za su yarda? Sai tawakkali fa, both maza da matan. Ita ma Maryam ta bala'in tsorata da Fawaz, ita ko a mafarki ba ta san akwai abubuwan da ya mata ba. Duk da suna kalle-kallen tashoshi a gidan Fawaz, amma ba ta taɓa ɗora idanunta a kan irin abubuwan da Fawaz ya mata ba. Hakan ya sa ta firgice. Ko da ya janye jikinshi daga nata ma ba ta bar jin tsoron ba, sai ma kuka da ta fashe da shi. Tun tana kwaranyar da hawaye ba ta san lokacin da bacci ya wuce da ita ba. Fawaz kuwa ya daɗe idanunsa biyu yana saƙawa da kwancewa. Sannan ya yunƙura cikin ƙarfin hali ya je kusa da Maryam ɗin ganin ta yi barci. Ya tofe ta da addu'o'i, sannan ya sake komawa gefe can ya kwanta. Ya yi nashi addu'o'in ya kwanta. Da safe kuma da suka tashi, bayan gaisuwa babu abin da ya haɗa su. Can kan kujera Maryam ta je ta kwanta, shi kuwa Fawaz yana ta satar kallonta. Zuciyarsa cike da tausayinta. Yadda ta yi ta ja baya-baya da shi, haka shi ma Fawaz ya yi ta ja baya da ita har ya fice gurin aiki. Da suka haɗe da Finat sai ta mance duk wani fargabar da take ciki a kan Fawaz ɗin nata. Suka zage suka yi ta hirarsu. ‘Yan uwa sun yi ta zuwa gaishe ta daga dangin Fawaz har da ‘yan mata. Hajiyar Arfat ma ta zo, wato mahaifiyar Finat da hajiyarsa Hajiyar Fawaz. Dattijuwa mai ran ƙarfe mai ƙafafu. Gidan dai ranar ya ɗan tara jama'a masu jajanta lamarin, yayin da wasu ke ta kallon Maryam suna jinjina lamarin aurenta da Fawaz. Na ce don ma ba ku ganta watannin baya ba ne? Yanzun kam Maryam ai kyau da gogewar fata sun bayyana a jikinta, ga kuma wani ɓoyayyen kyau da ba kowa yake gano shi ba da yake fita daga fuskar Maryam ɗin, amma sai ta yi magana ko ta yi murmushi. Haka yanayin kallonta ma ya zama kalar gayu. Suna cikin hira da ‘yan matan wayarta da ke hannun Finat ta fara feso waƙar da Finat ta ɗora mata a kan lambar Fawaz. Wayyo mijina, wayyo mijina, ƙaunarka na tsuma ni, babu kamar ka a faɗin duniyar nan. Miƙa mata wayar Finat ta yi tana mata murmushi ganin yadda take rarraba idanu. Ƙin karɓar wayar ta sai da Finat ta ce, ki karɓa mana, ki karɓa malama, kar ki ja mana aji yanzun mu kawo wata. Hararar wasa ta mata ba tare da ta karɓi wayar ba ta ce, wa ya hana ku? Bar cika baki, ina nan za ki zo kina kuka yayana ya auro wata. Allah ya kiyaye, ke kin ga tashi ki je side ɗinki ki amsa wayarki. Na san kunyar idanun su Afnan da Islam da Kubura ne ya takura ki. Cewar Finat tana kamo hannunta, ƙwace hannunta ta yi duk da gaskiyar magana kunyarsu take ji, ga shi ta ga su wayewarsu da ajinsu ya fi na Finat daga maganganunsu da salon kallonsu. Afnan uwar yauƙi da salo, ɗage kafaɗa ta yi tare da taɓa baki ta ce, ke Finat, kar ki min sharri, ni ina damuwa ta ce ko zan tsaya saka ido. Ta amsa wayarta, ba ruwana. Islam dama ita muskila ce, magana ma bai dame ta ba, amma akwai rigimar tsiya. Zame jikinta ta yi ta kwanta kan kujerar da take ta juya musu baya ba tare da ta ce komai ba. Kubura ce mai ɗan sauƙin, to ita ma ba ta shiga abin da bai shafe ta ba. Tashi ta yi ta fice tana faɗin, ina zuwa. Zulaihat da ta gama amsa wayarta ce ta kalli Maryam ta yi murmushi ta ce, kin ba ni dariya amarya. Yanzu wayar ma kina jin kunyar amsawa? Wace ce cikinmu ba ta san soyayya ba? Ki amsa wayarki, ba ruwanmu.
Juyowa Islam ta yi ta harari Zulaihat ta ce, "Ke dai Islam akwai munafuka. An yi maganar soyayya kin harari mutane, sai an jima a ji ki kina zuba kalamai kamar Laila Majnun. Kamar Lailan Majnun, amma idan hira da ‘'yan uwa ne har a wuni maganganunki ba sa wuce 10 a wuni gaba ɗaya. Tsaki ta ja ta sake juyawa ta kwanta. Fina da take kallon wannan ta kalli wancan ta ce, "Ku dai kun ji jiki. Yara ƙanana da ku sai son samari da hirar soyayya." Hararta Afnan ta ce, "Ki faɗa wa wanda bai sani ba, mai ɗan banzan iya yi. Oho dai. Na faɗa masu son samari, antina mu je in kira miki shi." Dole Maryam ta tashi saboda jan hannunta da Finat take ta yi. Suna wucewa Islam ta ja tsaki ta ce, "Amma wallahi su ya Fawaz an yi faɗuwar baƙar tasa. Ni haushi ma wannan bagidajiyar ta bani. Ba dan ina tsoron masifaffen nan ba, ko kallo ta ishe ni ne." Sake juyowa Afnan ta ce, "Kin sama wa kanki lafiya, idan ba haka ba ki ci ɗan banzan duka ko muguwar hararar da za ta shiɗar da ke." Dariya Zulaiha ta ƙyalƙyale da shi ta ce, "Wallahi kuwa ni dai ba na son zuwa hutu idan ya Fawaz yana gari. Ko me ya ce mutum ba shi da tarbiyyar addini kamar wani waliyyi." Haka dai suka ci gaba da gulmar Fawaz abin shi. Suka ci gaba da gulmar Fawaz abinsu. ‘'Yan mata kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.